Assalamu alaikum. Yawwa, to a taƙaice ga saboda ƙare-ƙare da muka mai, sai ya sa muka yanke shawarar mu ɗan nuna yadda ake amfani da application ɗin. To da farko za ka yi launching application ɗin kamar yadda ake gani na yi. So bayan ka yi launching kamar yadda aka ga na yi ɗin nan, zai nuna maka nan splash screen kenan. To wannan shine main screen na shi application ɗin. So idan ya gwada maka nan main screen ɗin, dama as usual kamar yadda aka saba, nan wajen wanda ke da tsohon version ɗin ya san nan wajen waje ne na karatu wanda ko da data ko babu data za ka karanta. Haka kuma wannan recently za a lura mun ƙara mashi features saboda akwai waɗanda suka yi complain na cewa idanunsu su sun girma, idanunsu ba sa ganin ƙananan rubutu. Saboda haka muka sanya option na zooming. Wato shi option na zooming zai baka dama ne kai zooming ɗin rubutun zuwa girman depending on girma ko kuma ƙarfi da ƙwarin idon mutum. So za ka iya ragewa shi ma zuwa iyakan yadda kake buƙatan shi. Za ka iya rage shi kamar yadda aka gani, gashi mun rage. Sai gudan wannan ɗin nan, copy ɗin nan, kana so kai copying ka tura ma ƙila wani abokinka. So kana iya da ka yi clicking ya sa maka text copy, sai ka je ƙila ka tura ma wanda kake buƙatan ka tura ma. Misali, let's say ina son in tura ma wani a Telegram. Saboda haka sai in shiga haka, tunda yanzu ya sa man text copied, wato text copied. So sai in shiga. Idan na shiga sai in yi danne, wato long press a text box ɗin, sai in sa press. Da na yi haka na yi sending, to gashi ya fito, na tura kenan. Likewise the other one, share, za ka iya yin sharing directly. Misali in kai clicking on share, baka da buƙatan sai ka yi copying. Sai kana so ka tura ma wani still a maybe WhatsApp ko kuma a Telegram, let me use Telegram. So sai in yi selecting ina nake so in tura, sai in tura. Gashi kamar yadda ake gani, gashi na yi sending. To wannan kenan a taƙaice. Sai abu na gaba, ka kalla ko kuma ka gama karatu, sai ka taɓa back home, wato zai nuna maka home kenan, zai maido ka nan wajen. So bayan ya maido ka nan wajen, sai ka duba misali nan dukansu littafi na ɗaya, littafi na biyu, littafi na, ok, wancan littafi na ɗaya za mu duba shi, littafi na ɗaya, littafi na biyu, littafi na uku, to haka yake. Sai labarai, sababbin labarai. Shi kuma wannan sababbin labarai ɗin labarai ne waɗanda muke sanyawa ƙila sati-sati, wanda maimakon sai ka jira mu a Facebook mun sanya a shafinmu na Facebook, to za ka iya amfani da sababbin labarai don jin labaran da ba ma mu sanya su a Facebook ɗin ba. Za ka ga ya nuna maka wata spinner, wato yana round. Da ka ga ya ɗauke ta kamar yadda ka ga yanzu ya ɗauke, to ka tsaya, zai harbo labaran ne. Kuma time to time za ka dinga receiving messages a wayanka cewa mun ɗora sabon labari. So in ka duba wannan, ka ga wannan message ɗin, to sai ka biyo, sai ka duba, ka karanta sabon labarin. Idan kana buƙata za a ga mun yi ƙari da play. Wato shi wannan play ɗin in kai clicking a kan shi zai sa maka please wait, saboda da data ne zai yi amfani. So idan ya sa maka please wait zai buɗe maka.
Da asara gara tafiya ƙasa. Sai ya hau ɗaya da
To wannan kenan, wato idan ya nuna maka za ka iya playing. Bayan ka yi playing ko kuma kana da buƙatan kai downloading ɗin shi, to za ka iya downloading ɗin shi offline. Wato in kai downloading ɗin shi offline, ta yadda za ka yi downloading ɗin shi, idan ka yi downloading to zai zauna a cikin folder ɗin downloads naka, ta yadda duk lokacin da ka buƙata duk lokacin da ka buƙata za ka saurare shi, ko ka kunna data ka ko baka kunna data ka ba.
Sadaka fi sabilillah.
Let's say yanzu sai mu downloading wannan, wancan dama already na yi downloading ɗin shi. Zai nuna maka wannan alaman ya fara downloading. Kana so ya ɓace, sai ka taɓa download in background. Wannan yana gaya maka cewa ya yi downloading ne, gashi. So sai ka koma baya. In ka koma baya zai maida ka can main screen ɗin, wato home ɗinka kenan. So idan ya maido ka home, the next thing abin da ya kamata ka yi, kana iya dubawa cikin downloads naka. In ka duba downloads za ka ga labaran da muka yi downloading so far. In ka yi downloading labarai 100, to dukkansu za ka saurare su a nan cikin downloads naka. Amma sai ka yi downloading kamar yadda na faɗa, kar a manta sai an yi amfani da data. To wannan kenan. Sannan bayan ka gama wannan, wanda yake da buƙatar neman ƙila ƙarin bayani ko kuma yake da suggestion wanda yake so mu ƙara ma application ɗin, to ga hanyoyin da za a iya tuntuɓar mu nan. Akwai hanyar shiga ta WhatsApp ɗina, ko kuma ta Telegram, ko kuma ta hanyar biyo mu a Facebook, ko kuma bin YouTube channel namu. Wannan privacy policy ne na application ɗin. Wannan kuma idan application ɗin ya maka daɗi, to sai ka shiga nan wajen. Idan ka shiga zai launching Play Store. In yayi launching Play Store sai ka ba mu 5 star. Idan kuma depending on abin da yadda kake experience ɗinka da application ɗin, bayan ka sa 5 star ƙila.
Sai kai describing wato experience ɗinka game da application ɗin. Is the application good? Sai ka yi bayani. If it is not good, to you should let us know so that we will improve the application. Thank you very much and have a nice day.